أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب كراهة الطروق وهو الدخول ليلا لمن ورد من سفر. باب da zai maka bayani akan an karahanta mutum ya dawo daga tafiya da daddare kuma ya shiga cikin gidansa da daddare. An so ga matafiyi in ya dawo da daddare to kada ya shiga cikin gidansa, ya jira gari ya waye sannan ya shiga lokacin walha. Amma ba a buƙatar sanda mutum zai dawo daga tafiya da daddare kuma tsakar dare ya je ya fada a cikin gidansa, ba a buƙatar haka. Abinda ake da buƙata dai shine matafiyi ya ba wa iyalansa dama su kintsa su shirya, don kada ya zo ya ga abin da baya so ko ba zai faranta masa a cikin iyalinsa ba. Ka tafi ka bar su, an ce babin da muka gama, mutumin da ya yi tafiya ya yi gaggawa ya dawo wajen iyalinsa, to kada ya dawo ya zo ya tadda wani mummunan abu a gida. To shi yasa sai ya sanar kuma ya jinkirta kai ya zo tsakar dare, ya bari sai gari ya waye sannan ya fito. Ita dai tafiya wato akwai alkhairai da yawa a cikin tafiya. Malaman musulunci suna yin magana da yawa akan abin da ya shafi tafiya. Suna cewa wato akwai fa'idodi a cikin tafiya. Wasu daga cikin malamai sun lissafa cewa akwai waɗansu fa'idodi guda biyar ga duk mutumin da Allah ya sa shi zai yi tafiya ya bar garinsu, to zai samu waɗansu fa'idodi har guda biyar. Yadda wani malami ke faɗa, ta garrafa fil asfari hamsu fawa'id. Ka yi baƙunta ka je wani guri, a tafiyar da za ka yi wani gurin akwai waɗansu fa'idodi guda biyar da in kana zaune a gida ba za ka taɓa samun su ba, ba za ka same su ba. Shi yasa tafiya ƙarin ilimi, kamar Bahaushe ke cewa wai tafiya mabuɗin ilimi. Haka ne, tafiya mabuɗin ilimi. Da yawa malamai suna yin littattafai akan rihilat da ake faɗa, ma'ana rihila, tafiya. Ko dai a yi tafiya don neman ilimi, ko a yi tafiya don sada zumunci, ko a yi tafiya don neman kuɗi, ko a yi tafiya don zuwa shiryar da bayan Allah. Shi yasa za ga ana akwai adabun rihila. Mu a tsarin ilimin larabci akwai malamai da suke fitar da adabun rihilati, wato adabi na matafiya. In mutum ya yi tafiya zai wake wannan tafiyar tasa har inda ya je ya dawo, to zai ba da labarin yadda tun daga fitarsa daga gida zai yi bayani akan abin da ya faru. Wani zai yi a waƙe, wani kuma zai yi shi a rubutun zube. Yasa da yawa mawaƙa suna da littattafai ko waƙoƙi da suke yi akan rihila. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Abubakar Baƙillani, ya yi littafi ma ar-rihilat nasa, tafiyar da ya yi da shi da mahaifinsa tun yana yaro ƙarami. Mahaifinsa ya fita da shi bayan an gama yaƙin da suke mutanen Andalus Ishbiliya, wato mutanen Andalus ne suna ƙasar Ishbiliya. Bayan an gama yaƙin suka fita da mahaifinsa yana da ƙanƙantar shekaru. To yayi sa'a mahaifinsa ya tarbiyantar da shi, ya bashi ilimi. Da suka yi tafiya sun guje wa mulkin mallaka da ya cinye su, to sai suka miƙe a cikin duniya suna faɗawa nan ƙasar, ya haɗu da wannan malami ya zauna a wannan ƙasa su yi karatu, ya haɗu da wannan ƙasaitaccen malami, ya haɗu da wannan za ka yi ta ganin abubuwan da ya haɗu da su na ban mamaki da tasirin da ya samu a rayuwa da amfani da gogewa da malamai da ya haɗu da shi. Sai ka samu malami ɗaya yana da malamai sun kai 100. Kamar Imam Buhari, inda za a tace malamansa wanda ya haɗu da su ya karɓi ilimi a wajensu sun haura mutum 400. Malamansa wanda ya karɓi hadisi a wajensa, kuma kowanne da tarihinsa. Shi yasa sai ma yayi Mu'jamul Kabir nasa. Mu'jamul Kabir ya tara sunayen malamansa wanda ya haɗu da su, da malaman da ya zauna a wajensu, da malaman da ya karɓi karatu a gurinsu, da girman wannan malamin, da inda malamin ya gwanance. Shi yasa zaka samu malamin da yake ya yi tafiya ƙasashen duniya, ya nemo ilimi, ya fi wayewa daga malamin da ya yi iliminsa a gida. Wayewa ba ɗaya ba ce. Akan samu malami, malami ne na yankan shakku, yana da ilimi, amma kuma bai da wayewa ta rayuwa saboda bai cuɗanya da wasu al'ummatan da ba shi ba. Amma za ka samu wani malamin ba shi da ilimin da yawa, amma yana da wayewa saboda gogayyar da ya yi da waɗansu malaman. Ya zauna hannun malami kaza a ƙasa kaza, ya ga irin tarbiyyarsa, ya ga irin yadda yake koyarwa, ya ga irin salansa. Wannan abin yana ba shi wata khibra ta musamman.
Yasa ba kowane malami ne Allah yake haɗa masa ya zama ga ilimin kuma ga wayewa ta rayuwa, sanin rayuwa. An zauna a wannan hali, an zauna a wannan ƙasa, an zauna da mutanen gari kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan tana ba wa mutum saƙafa da wayewa a cikin rayuwarsa. Yasa galibi in ka samu mutum da yake zaune a cikin Kano, bai taɓa fita daga Kano ba, in ka ga wani abin sai ka ce a cikin ƙauye aka haife shi. To dan ba ɗan ƙauye cikakke ba, ba irin wanda zai maka wannan ɗabi'a. Me ya janyo? Bai taɓa gogayya da waɗansu mutanen da ba shi ba. Iya wanda yake mu'amala da su ya unguwansu ne, abokansa ne. Amma da zai ce yana tafiya zai je Lagos misali, ko ya je Abuja ya dawo, in ka haɗa mu'amalar da yake yi da wanda yake zaune a gari, za a ga akwai bambancin wayewa da ma sanin shi waye. To wannan tafiya tana buɗe masa ilimi. Abin da ya fi ƙarfinka za ka ga ya dawo ka fi ƙarfinsa, sai ya dawo ya fi ƙarfinka. Abin da da kai kake da iko da shi, yanzu kai tafiya ya zo ya gagare ka. Ana magana kawai gurin kwana ko abinci, da girmanka da kuɗinka da wadatarka, amma sai ganka ka akan titi kana kwance, ba yadda za ka yi. Kuma ga kuɗin, ga wadatar, ga amma kuma an yashantar da kai, ka rasa yadda za ka yi, abincin da za ka ci ya gagare ka. Za ku yi juriya, za ku yi haƙuri. Sannan ga kan da gaskiyar ka ce, amma kana gani za a zo a cuce ka saboda ba garin ku ba ne. A nan Najeriya akwai jihar da in ka je kuka ciniki da ɗan jihar ya cuce ka, wallahi baka isa kai ƙararsa ba, wallahi ba za ka yi ƙararsa ba, ko kai ba za a bi maka haƙƙinka ba. Ka je wanda suke zuwa ƙasar China ciniki, in kai ciniki kai ba da depositin ka sa kuɗi, kowaye kai baka isa dama da kuɗinka ba, no refundable. Wala baka isa ko cinikin nawa ka sa masa, in dai ya shiga account ɗinsa sai dai baka wani abin, amma wannan abin dai baka isa ba. Ko babu inda za ka je a ƙasar a goya maka baya saboda kai ba ɗan ƙasa ba ne. Wayewa da sanin rayuwa da makama tana ba wa mutum idan ya yi tafiya. Shi yasa tagarrab, kai baƙunta, fa fil asfari khamsu fawaid. Malamai suka ce akwai fa'idodi guda biyar. To yadda za ga Abubakar Baqillani yayi bayani wannan tafiya tasa da mahaifinsa, ya ce ƙarshe sai da suka yi wata tafiya suka jigata da ƙyar suka sha a cikin jirgin ruwa. Suna sauka a wani gari, sai wani sarki a garin ya zauna da mutanen garin, ana ba da karatu. Sai Abubakar Baƙillani mahaifinsa sai ya ɗaga hannu, sai ce shi ko yana ganin abin nan da ake magana a kai fa ba haka yake ba, kaza kaza ne kuma kaza kaza ne. Ya ba da bayani duk aka waraka. Sai sarki ce kai wannan malamin daga ina? Ya ce aini mutum ne da na taho daga ƙasa kaza Ishbiliya, yaƙi ya fito da mu daga gida, muka yi kaza, muka sha wahala, hatta kayan da zai sa a jikinsa ma babu su saboda talauci. Amma sanadin wannan fatawar kurin da ya bayar, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Ya ce duk mutanen da suka to tare da su ma su shiga cikin alfarmarsa, aka gina masa gida, aka ba shi tufafi, duk wani abu na mutunci, ya zama kuma yana da gaba gaba a cikin mutanen sarkin. Ashe kaga ilimin ya masa amfani. Shi yasa in baka fita ba, baka waye ba, ba za ka gane yadda rayuwa take ba. Shi yasa mutum ya riƙa yin tafiya, ko da daga nan zuwa wani ɗan ƙauyen ku ne, ka je ka kwana a ƙauyen, ka ga irin abincin da suke ci, ka ga irin rayuwar da suke yi, ka dawo cikin gari, sai kai wa Allah godiya. Ko sai ka ƙara samun nutsuwa, sannan ka ƙara samun wata khibarar da kai baka da ita a lokacin. So da ka yi tafiya alheri ce a cikinta. To idan mutum ya yi tafiya ya dawo, annabi ce kai ya shigo cikin gidansa da tsakar dare, ya bari sai gari ya waye, kar ya zo ya tarar da abin da baya tsammani a gidansa. To shi musulunci kullum suturta ɗan adam yake, ba so yake kware maka tsaraicinka ba. قال حدثنا بكر بن ابي شيبة حدثنا يزيد بن هارون عن همام عن إسحاق بن عبد الله بن ابي طلحة عن انس بن مالك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يطرق اهله ليلا وكان ياتيهم غدوة او عشية. انس بن مالك الله ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance daga ɗabi'a tasa la yatruqu ahlahu laylan, baya sauka a matsayin ya dawo daga tafiya cikin gidansa tsakar dare, baya yin haka, baya yin haka. Wa kana yatihim gudwatan aw ashiyatan, annabi yana dawowa da safe gari ya waye, har in yaki aka je zai ce ku tsaya a bakin gari a aika ɗan saƙo ya sanar ga mu nan mun dawo, saboda mai kitso ta kitse kanta, wadda take ballagazanci ta gyara, wadda take wani abu wanda Allah baya so ko mijinta ba zai gani ba ta gyara. Sai annabi ya ce a tsaya a bakin gari sai kowa ya hankalta, wannan ta yi kitso ta gyara, ta wanke jiki, ta shafa turare, ta tsaftace gidanta, dan ka dawo kai farin ciki. Kar ka dawo ka ga abin da zai dame ka.
Ko ya cutar da kai a cikin zuciyarka ko a rayuwarka tsakaninka da iyalinka. To musamman ma yanzu dai ga waya, in zaka taso ai sai ka faɗa ko in a jirgi ne nan da awa kaza jirgin mu zai sauka, an rubuta maka. Kuma daga nan airport kafin nan a wataƙila kana sauka ma a wayar sai ka faɗa ko ga ni nan mun sauka, sai zaka za a expect ɗinka nan da minti 30 ko minti a awa ɗaya zaka zo gida, misali kenan. To ba laifi ba ne ka sanar da iyalinka kafin ka zo musu, kar kawai suna kwance da daddare su farka su ganka ka shigo cikin gida. Wannan ba ɗabi'ar manzon Allah bace. Dan zarar kana da mukulli ka gaya musu ga kanan ka zo. وحدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثنا همام حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله غير أنه كان قال لا يدخل. Yace manzo sallama baya shiga gidansa da daddare sai gari ya waye ko da maraice. وحدثنا إسماعيل بن سالم حدثنا هشيم أخبرنا سيار ها وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له حدثنا هشيم عن سيار عن الشعبي عن جابر بن عبد الله قال daga Jabir dan Abdullahi ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin falamma qadimna al-madinata zahabna linadkhula faqala amhilu hatta nadkhula laylan ay isha'an kay tamtashiqu shasi'atu wa tastahiddu al-mujibatu. Manzo sallama Jabir dan Abdullahi Allah ya kare da gare shi ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, mun je yaƙi tare da manzon Allah. Falamma qadimna almadinata, da muka dawo madinar annabi za mu shiga, zahabna linadkhula, sai muka tafi za mu shiga cikin gidan annabi, a za mu shiga cikin Madina, kowa ya tafi gida kenan, an dawo daga yaƙi. Faqal, sai annabi ya ce im hilu ko am hilu, ku dakata, ku dakata, hatta nadkhula laylan, kan mu shigan musu a yanzu daga saukan mu, mu jinkirta mu jira duhu ya ɗanyi, kamar lokacin magariba ta yi, magariba ta shigo, to ku jira mu zuwa wannan lokacin. Ai maza Allah ya ce ai isha'an, ai lokacin da ake cin abincin dare, sannan za mu shiga gidan. Kai tamtashidal shasi'atu, dan wadda ta bar gashin ta ba kitso ta je ta kitse kanshin kanta, ta bar kanta ba kitso to ta je ta yi wa kanta da kanta kitso kafin mijinta ya zo. Wa tastahiddal mugibatu, wanda kuma ta bar kanta da jikinta ba tsafta, bashako bashako, to ita kuma an ba ta dama a wannan lokacin ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta gyara jikinta. Ashe ana so ka ba wa iyalin karata, kada ya zama na kana bin su dub dub dub, ba ta yi wanka ba ka shigo gida. In ka taso daga ofis yi mata waya ga nan nato, sai da sauri ta gyara, ta shirya, ta tsara jikinta kafin ka dawo. In daga makaranta ka taso, ga nan mun taso, gaya mata inda ɗan turare a sa ma a ɗakin yadda za ta hana ka fita in ka zauna ka ci abinci, ta gyara. Haka musulunci yake so, ba kawai sai ake zo ka faɗo mata, wataƙila tana wanki, wataƙila jikinta ba ɗauri, haka dai yadda in ka ganta ba za ka ji daɗi ba. To ba a buƙatar haka. To yanzu dan Allah, in har musulunci ya koyar da miji kai ya shiga gida lokacin da ya ga dama, yaya kai kuma da kake bare ko ɗan uwanta wanda wataƙila ba ita kaɗai ce mata a gidan ba, kawai sai kaga mutum dan hauka da rashin tunani wai ya zo gidan sai ya banka ya sallama ya shiga. Kuma ta yiwu ba ƴar uwarka ce a gidan ita kaɗai ba, ta yiwu tana da kishiyoyi, ko ƴar uwarka ce, akwai lokacin da bai dace ka shiga ka same ta irin wannan halin ba. Amma sai kawai mutum ga ya afka gida ya taka masa ƴar uwarsa ce a gida, ƙanwarsa ce ko yarsa ce, ba daidai ba ne ba. Allah ya gaya mana tsarin da ake shiga gida. In ka zo gida Allah ya ce ku yi sallama, in an amsa muku ku shiga, in ba a amsa ba Allah ya ce ku koma, ku ƙyale, ku koma, kar ku amsa, kar ku shiga musu gida. Amma yanzu mutum ya zo dinga dukan maka ƙofa sai ka buɗe masa gida dole, ko me ake saboda shi yafi kowa buƙata. Addini bai duk addinin musulunci yanzu ka je ƙasashen da suke wanda suka ci gaba ƙararrawa ake sawa. In ka zo gidan sai kai ƙararrawa, sai ya leko ya gani yana da buƙatar ka shikenan. In bai da buƙata akwai suggestion box da ake sawa, sa abin da ya kawo ka ka ajiye a gurin, in ya fito zai ɗauka ya abinsa, amma kar kai disturbing rayuwarsa kawai. Amma kai yanzu ka zo wajen mutum ka tsaya ka dinga buga masa ƙofa, ko ne yake sai ya bari ya fito kawai saboda ya zo kana so ka gaya masa matarka ta haihu.
Ko gobe za a yi addu'a uku a gidanmu, shikenan. Wannan ba daidai ba ne, ba tsari ba ne. Musulunci ya tsara mana komai, har ma in zaka zo ka nemi izini, ka nemi izinin mutanen gidan, ga nan na zo ko zan zo lokaci kaza, shikenan. To Allah mu kula da tsari. قال حدثنا محمد بن المثنى حدثني عبد الصمد حدثنا شعبة عن سيار عن عامر عن جابر قال، daga sayyidina Jabir dan Abdullahi Allah ya kare da gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza qadima ahadukum laylan fala ya'tiyanna ahlahu turuqan hatta tastahidda al-mujibatu wa tamtashida ash-shasi'atu. Jabir ya ce annabi sallama ya ba mu wani umarni, yana cewa da mu, idza qadima ahadukum laylan, in ɗayan ku ya dawo daga tafiya tsakar dare, fala ya'tiyanna ahlahu turuqan, kada ya je wa gidansa ba zato ba tsammani, kawai ya je afka ya shiga cikin gidansa. Kada ya wa iyalinsa wannan hawan kawaras, kada ya musu haka. Musulunci ya koyar da komai. Hatta tastahiddal mujibatu, ya ba da notice, ya sanar da har wadda bata gyara jikinta ba ta tsaya ta gyara jiki, saboda in mace mijinta baya nan ba kasafai take yin tanadi ba, amma da ta ji ranar da zaka dawo, ita ce ƙunshi, ita ce kitso, ita ce kaza, ita ce saboda me tanadin ka dawo ka same ta cikin farin ciki. To haka ake da buƙata ya kai dan uwa, in ka zo zaka shiga gidanka, ka dawo daga tafiya, ka sanar da matarka. Annabi ya ce watamta shida shasi'atu, wanda ta bar gashin ta babu kitso, ta bar gashin ta babu gyara, ta samu dama ta je ta gyara jikinta. Kai ma ka dawo ka ji ta burge ka, wannan iyalinka ce da Allah ya maka baiwa da ita, kai farin ciki, kai murna. To da yawa da yawa da mazan da ba su damu da kwalliyar matansu ba, da yawa da mazan da ba sa iya ba matansu kuɗi don su je su sai kayan kwalliya. In ne haka ne hakan nan ma zan ce sharban da ka ba da kuɗin turare a gidanka. Turare kurin ka bata ta sai turare wanda ta riƙa fesa ma a gida. Wallahi in na lissafa ɗaya biyu nan in ba wasa ba duk sai na farke laya. Ballanta na ka biya ka siya mata cosmetics, kayan kwalliya da za ta yi ma kwalliya, kana shigowa gida ka tabbata ka zo gidanka cikin iyalinka. Manzon sallama ya ce in wata ta kawatar da kai a waje ka dawo gida, wannan abin da ta kawatar da kai Allah ya ajiye shi a cikin iyalinka. To ka zo ka tada ita ta yi jagira, ta samu kaza, ta yi kwalliya, tana jiran ka akan kujera, an buɗe ƙofa ta yi ƙasa da murya, tana sauraron ka yaya. Sai ka ga hankalinka ya kwanta, ka samu nutsuwa da iyalinka. Amma ka batta daga ganinta an san cewa wannan a cikin wahala take. Kana ganinta ba za ka ce wannan tana da miji ba. Ka batta a wahale, a kanjame, a rame, kuma ka ga wata a waje tana burge ka. Matarka ka zalunta. Yadda ka san ka ɗau nauyinta ka bata abinci, to haka ya kamata ka ɗau nauyinta ka bata abin da za ta gyara jikinta. Don su halittar su ba irin tamu bace. Idan suka yi ni ma ba su yi wanka ba, in ba kai wasa ba, wutan ka zo kusa da ita sai ka kauce. Halittar da Allah ya musu ba irin tamu bace ba. Wata in rana ta buge ta sai kashin ta buɗe sai ta dinga wari, dole sai ta yi wanka. Wata in ta yi wankan sai ta sa alimin a hammatarta, wata sai ta sa alimin a matse matsinta, saboda halittar su ce haka. Shi sa aka bar su da tsafta da wanka da kulawa da gyaran jiki. A koda yaushe abin da ake buƙata kenan, da safe su yi wanka, da rana su yi wanka, da yamma su yi wanka, wataƙila in za su kwanta ma su yi wanka, kuma da turare da mayuka masu kyau. Amma dan Allah sharban da kai mata wannan abu, bayan ka gama koyar ka ce wannan gashi a sai turare ki dan sai jagira. Har fa malamin naka da nake magana, kaka zato shi dan ma yi ike yi, amma dai an tambaye su wataƙila zai su dan yi wata ƴar shaida ƙanƙanwa ko, amma dai kanka je ka tambaya dan ka. Amma dai ana da buƙata a kyautata musu. Ba cewa kai in za ta fito ta yi kwalliya ba, wannan haramun ne. Ta shafa turare ta fito namiji ya ji ƙanshin wanda ba muharramin ta ba, to haramun ne. Allah yana rubuta mata alhakin aikata zina. Amma a cikin gidanka taimaka, kana shigowa gidanka ka san ka dawo gidanka.
وحدثني يا ابن يحيى حدثنا هارون بن عبادة حدثنا شعبة حدثنا سيار بهذا الإسناد مثله. وحدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد يعني ابن جعفر حدثنا شعبة عن عاصم عن الشعبي عن جابر بن عبد الله قال، daga Jabir dan Abdullahi ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dala ar-rajulu ghaibatan an ya'tiya ahlahu duruqan. A wannan ruwaya kuma Jabir ya ce Annabi sallama ya hana mu kwata-kwata, ya hana iza dalar rajul gaibatan, in mutum yayi tafiyar kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ya kai sati ko kwana uku ba a cikin iyalinsa ba, yayi tafiya, manzo Allah ce idan ya dawo, manzo Allah ya hana an yatiya alahu duruqan, ya zo wa iyalinsa ba zato ba tsammani. Kar kai haka. Shi yasa yana daga techniques da ɗabi'ar manzo Allah, in ya dawo daga tafiya, duk da kowa ya sani ayari sun dawo, annabi bai shiga gida sai ya tsaya a masallaci ya sallah raka'a biyu. Duka wannan dama ce kake ba iyalinka su yi me? Su kintsa. A yanzu Allah ya kawo lokaci sai kai waya, ga nan na kusa, nan da awa 2 in Allah ya tafi ina Kaduna, daga Abuja ka to kana Kaduna, ka ce ga mu nan a Kaduna. Can an jima a ce ai amma mun zo Zaria, ce kin gan mu nan ma mun shigo Kano. Shikenan ana nan ana ga ciga ana Ibawa, kaga magana ta ƙare. Jayan Allah da nan da minti 20 ina gida. Duk wani abu da ka san ya kamata ta kyautata maka za ta yi. Irin a zo ka sa ka kama ta ba zato ba tsammani. Wataƙila ma a lokacin ta leƙa gidan maƙociyarta. Ko musulunci ba so yake ka gane tana wannan abun ba, ɓoye laifi ake ba so ake a bayyana ba. Wataƙila ta ma fita baka sani ba, wataƙila kuma tana da ƙawaye ko tana bacci ko wani abu kamar haka wanda zuciyarka in ka gani ba za ka so ba, to gaya mata. In halinta ne haka nan Allah zai kama maka ita. Wa ma hamatakum inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha tafa'ala an-nasu tulami. Duk yadda mutum ya kai da ɓoye halinsa da ɗabi'arsa, wallahi sai an gane shi. Ka ƙyale shi, yayi tai yana ɓoyewa, yayi tai yana ɓoyewa, kana nan Allah zai kama maka shi 100%. Ashe da ba kai ne kake yin kaza? Sai ka ƙyale shi gama duk ɗabi'ar da zai da ɓoyen da zai da abin da zai yi, ana nan sai ta bayyana. Yasa annabi ya hana mutum ya zo wa iyalinsa ba zato ba tsammani, kawai ka shigo gida ga kamar tafi ka dawo, ba a yin haka. Inda da ne da mutum ya dawo daga alhazai, ana expecting ya dawo daga iyakar, zai aiko wani aje a faɗa ga nan na dawo. In ya sauka da safe ba zai zo ba sai da la'asar, sai ya bari komai an gyara a gidan don yayi farin ciki ya dawo cikin farin ciki. Na malamai fa na da kenan. Amma kun ana sauke ka daga iyakar din, ƙarshen ta kayan kama daga baya ka je ka ɗauke su. Sai mutum ya gaggawa ya to ana so ka bar iyalinka su ma su sarara kuma su samu damar da za su inganta kansu ta yadda ba za ka kyamace su ba. وحدثني يا ابن يحيى حدثنا روح حدثنا شعبة بهذا الاسناد وحدثنا بكر بن ابي شيبة حدثنا وكيع عن سفيان عن محارب عن جابر قال، daga sayyidina Jabir Allah ya kare da gare shi ya ce, na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yaqruqa ar-rajulu alahu laylan yatakhawwanuhum ay yaltamisu asaratihim. Kaji ba manzo Allah sallama a hadisin nan na Jabiru ya ce Annabi sallama ya hana mutum ya dawo daga tafiya ya je wa gidansa da daddare ba zato ba tsammani, wai so yake kama su suna aikata wani laifin, wal iyazu billah. So ga mutum yana ta bibiyar wayan matarsa, ko mace dinga bibiyar wayan mijinta. Wallahi duk matar take ɗaukar wayan mijinta tana dubawa, ta ba wa kanta lasisin mutuwa aurenta. In kina son zaman lafiya, ƙyale masa wayarsa, tasa ce ba taki ba. Kina son hankalinki ya kwanta, ki nutsu da mijinki, babu ruwanki da taɓa masa waya. In har za ki bincika masa waya, to wallahi kin karɓi lasisin mutuwa aurenki. Kai ma babu ruwanka da binciken wayarta, sai dai inda ma baka yarda da ita ba. In ko baka yarda da ita ba, bai halatta ka zauna da ita ba. In kana da zargi akan ta, bai halatta kai aure da ita ba. Suna ka kar ka ba da ƙofar ka dinga binciken wayarta. Ne yanzu abin da yake faruwa kenan tsakanin miji da mata. Ta ai na gano a cikin wayarsa yana yawan chatting da wata, ko tana yawan yi masa kaza. Wa ina ruwanki? Ko mata huɗu ne ba a bashi dama ba ne? Ba sai ya ɗebewa da tarawa ba? Ko ba zai iya yi ba? Ya gaji da ke, kawai zo ki tafiya ki gidanku, zai ɗauko wata. Allah ya bashi wannan damar, amma mutuntaka kuma ba ta hana shi wannan aikin. Mutuntaka ta hana shi, amma yana da iko, dama ce ta bashi. To don me zaki hana shi? Ke da baki san shi ba haka kika aure shi? Kai da baka yarda da ita ba ka aure ta?
Zaka yi wato mutuntaka ce da yadda da aminci tsakanin ma'aurata. Ko ba ita ba, kowaye ma wayar ka tsaraicin ka ce yanzu. Wayar ka tsaraicin ka ce yanzu, da ka fito babu ita ka dinga dubawa kenan ko ina wayar nan tawa take. Kwan ma a ce kuɗin ka mai yawa ya faɗi da a ce wayar taka ta faɗi, saboda abubuwan da ka zuba a cikin su. So zaka a daina ƙoƙarin ta. Ko wani lokacin ma kana mota da mutum, wai da ya ɗauko waya ko sai ga mutum ya zuba maka ido. Haba, wannan ba addini ba ne ba. Ina ruwanka da wayarsa? Ka koyar da mutane da ake yanzu, da ka ɗauko waya sai ga mutum kawai haka yake kallo yake, wai me za ka yi da waya? Ina ruwanka? Tsaraici ne ai. Ta yi wani saƙo ne yake so ya karanta, amma kawai mutum kawai ya ƙura maka ido yana kallon ka. Wa ya sa ka? Tsaraicinsa ne, ko ba daidai ba ne ba. In cewa ya ka gani sai ka buɗe ido ka gani, amma bai kira ka ba, haka kawai daga zarar buɗe waya. Wani ma kofin nan ba za ka yi taransu ba sai ya tsaya wai ya ga waya za ka yi taransu. Haba dan Allah, wannan ba daidai ba ne ba. Musulunci ya ba da privacy, ya ba wa mutum yancin kansa ya yi abinsa ko matarsa ba ta sani ba. Akwai abubuwan da kake aikatawa ko matarka wallahi ba za ka so ta sani ba. Kai yanzu da za a baka miliyan 1 ce za a kunna fim ɗin rayuwarka ga 'yan uwanka da 'yan unguwarku, wallahi ko miliyan 1000 za ka ba wani ba zai yadda ba. A sa fim ɗin rayuwarka kawai gashi nan, kai ne a aikace Allah ya mai da rayuwarka gashi ne da kake gudanar da rayuwarka. Wani ko me za a bayar wallahi ba zai yadda a nuna ba. A haska masa wannan abun wallahi ba zai yadda ba. To haka wayar take tsaraici ce. To aka a daina kallon wayoyin mutane, in ba shi ce maka kalli ba, in ba shi ce kalli ba, ko wayar mijinki baki babu ita. Yasa manzo Allah ya hana ka zo ka shigo gidanka kai tsaye dan ka kama ta da laifi. Manzo Allah ya ce yatahawwanuhum, yana bibiyar su, ay yalta musu asaratin, wai yana neman laifin matarsa sai ya gano abin da take aikatawa. Haba da Allah, wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da. Baya halatta, baya halatta ka duka nema sai ka gano wai me mutum yake aikatawa. Me wallahi babu kyau. Allah ya la'anci mutum da yake bibiyar tsaraicin mutane. Allah baya son mutum mai wannan ɗabi'a. In yana yi bashi halinsa ne zai fito, zai fito kuma za a gani, amma ba kai ta bibiya sai ka gano ba. وحدثني محمد بن المثنى حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان بهذا الاسناد قال عبد الرحمن قال عبد الرحمن قال سفيان لا ادري هذا الحديث ام لا يعني ان يتهونهم او يلتمس اثراتهم. جاء عبد الرحمن yake cewa shi bai sani ba wannan kalmar da Jabiru ya kawo a ƙarshen hadisin, ya tahawwaluhum aw yaltamisu atharatihim, maganar annabi ce ko idraji ne? Ma'ana fassarawa Jabiru yayi ko kuwa annabi ne ya faɗi wannan lafazin, shi bai sani ba. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا عبيد الله بن معاذ حدثني ابي قال جميعا حدثنا شعبة عن معاذ عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم بكراهة الدروء ولم يذكر يتهونهم أو يلتمس أثراتهم. من ذلك صلى الله عليه وسلم بأنبتي cewa wato yana tahawwalun, yana ɗan bibiyar su dan ya gano wani laifin su. Annabi bai faɗi wannan ba. Shi a tasar waya shi ma kamar da Shubatu ya faɗa, annabi sallama bai ambata ba, Jabir ma bai ambata ba, ƙari ne daga ɗaya daga cikin marawaita suka ƙara wannan, wataƙila dan idraji a fassara waccan maganar ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa tafiya dai alheri ce. Da yawa wani mawaƙi daga cikin mawaƙa ya je ya samu wani sarki, to da ya je sai ya samu sarkin a cikin yunwa, yana cikin yunwa. Ce muka samu yanzu muka zo, ka san annabi sallama yana cewa tasafaru ko kuma safiru tagnimu, safiru tagnimu. To kuma shiga shi zo gaban sarki, annabi ya ce ku yi tafiya kwa samu ganima. Kaga yana zaton sarki zai masa me kyakkyawan wata sauka. Sarki ya ce a ai ba iyaka hadisin kenan ba, ka manta ai maganar da manzon Allah ya ce safiru ta ganimu, sai annabi ya ƙara ya ce sumu wa sumu ta sihu, ku yi azumi kwa samu lafiya. In kai mai wayo ne ni ko na san naki. Shi yana da sarki zai kamfato wani abu ai masa wani daro daro na alheri da arziki, sai sarki ya ce a ai annabi ya ce ku yi azumi sai ku fi lafiya. Kai yanzu ba kai azumi ba, kai azumi mana mai zuba za a kawo maka ko ruwa ba za ka sha a nan gurin ba. Akwai masu hikima da yawa.
Allah ya ba mu fahimta. Saboda haka za mu tashi kitabu saidi wazzaba'ihi wa ma yukal min alhayawani, babun da yake bayani akan wato ainihin farauta da kuma yanka dabba da kuma dabbobin da ya halatta a ci su a musulunci. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Wannan maulidi ne muke yi ga janabin manzo Allah a tsawon wannan watan, shi muke karanta wayannan hadisai na annabi, hadiya ga ruhin manzon Allah. Fatan kuma Allah ya albarkace mu da abin da muke karantawa, Allah kuma ya ba mu ikon aikata alkhairai a cikin wannan rayuwar tamu gaba ɗaya. In kai nufin za mu ga tabadi, Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ka sa mu ganta cikin sutura da imani da ƙaunar manzon Allah. In kai nufin ba za mu gani ba, Allah ka sa mu ya arba da sayyidina Rasulullahi, kai mana cikawa da imani saboda alfarman manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To wani tambaya ce, amma dai za mu ajiye in an samu dama a amsa, sai mu ƙarasa wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma adama Allahu majda sumudihi anara ma'ali wa haythu taqal kuffara inda dunuwihi
أصحاب جنود الله عند عدوه
fa adahat dima'um bisawari mituzba wa haythu tada fi millati shirki adbahu
وعلى للكفار بتاع
وما هاد للإسلام دينا أحبه
غلبنا به جيش الدلال وحزبه وهزنا به من الشياطين.
ولما التقى بالجيش عند مسيره دبر بامتثال أمور فشاهد وجوه القوم عند ظهوره.
وأيا مشينا سلام الشركين بدوره وما
لهم بالحق يعلى فيد وأرشاد ركبا ضل من بعد تيهه شمس صوتنا أم بكنه وأعجب مما قد سمعنا وشبهه.
وما له فزال الفلا والجزء عنا لوجهه
فبوجهه ماء المياء مسو أقول لهادي الإيس في وقت سيره أقرب مني
خذ بشير بأسره
وقل لي فإني مستهام بذكره
دليل وتعيش
بقلبي بقبره متى سهن حدي في سراه يم إذا هب من وراد أجحبات السبع أزاهير الأكنات ور تفقت أنادي آمدا متقلبا
بأجل برزت بقلبي حب أنزال سلسلة.
ووالله ما أنا به أتمرغ صلى الله عليه وسلم. بسم الله. Walamma adama Allahu majada sumudihi, wakacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawwamar wa da annabi ɗaukakar darajarsa, sai Allah ya haskaka ɗaukakar manzon Allah da hasken ɗaukakar Ubangiji, gwargwadon ɗaukakar Ubangiji yadda ake gani, gwargwadon ɗaukakar da Allah ya bawa manzon Allah.
ونار معالي نور علوه. نعم. وحيث التقى الكفار
A duk lokacin da manzon Allah ya yi arba da kafirai, lokacin da yake kusaci daga Ubangiji, manzon Allah ya yi yaƙi da runduna ta Allah, ya yaƙi jin da aduwihi, tawaga ta maƙiyan Allah, maƙiya manzon Allah.
عند دنوه غزا بجنود الله عند وأضحت دماهم
Sai ya zamo jinnansu sun zamanto to su bagu ana cakuɗa ta bisa warimi da jinin kafirai.
بالسواء. وحيث التقى
Duk lokacin da manzon Allah ya zare takobi, azbahu takobinsa fi millati shirki a cikin jama'an nan ta kafirai, wa alana darbahu, ya bayyanar da dukansa bid'ani da suka fil kuffari a cikin kafirai, wama hadalil Islami dinan, ya shimfiɗa addini wato musulunci, a habbahu nake ƙaunar manzon Allah.
في ملة وعلى في الكفر وما
Galabna bihi jaishad dalali wa hizbihi, albarkacin manzon Allah mun rinjayi dukkan wani ayari na bata da tawagarsu. Wa uzna bihi, Allah ya ba mu kariya albarkan manzon Allah tun min mashayadinu, akwai alifi a nan, shayadinu tanzagu wadda take ɓatawa daga wajen shedanu.
نعم. نعم.
Walan maltaqa bil jaishi, lokacin da Annabi sallama ya haɗu da ayari na kafirai inda masirihi a wajen tafiya tasa ga Allah, Allah ya taimaki manzon Allah da sa firgici a cikin zukatan makiya annabi, imtisala umurihi, dan biyayya ga lamarin manzon Allah.
وأيد بالرعب. وشاء
Fashahadu wujuhun, sai Allah ya kunyatar da fusaku na mutane inda zuhurihi, lokacin bayyanan manzon Allah. Allah ya kunyata waɗansu mutane saboda bayyanar annabi ta farke musu laya, bayyanar manzon Allah ta hana musu cida, ambatan annabi yana bakanta musu rai. To Allah ya kunyatar da fusakun irin waɗannan mutanen. Ko a bana mun ga yadda aka ƙarfafi maulidin manzon Allah, an ga yadda mutane suka riƙa fitowa suna nuna shauƙinsu ga annabi a daidai lokacin da fuskar wasu take yankwanewa take baƙin ciki, ga an taru musulmai saboda manzon Allah. Wannan suna ta Allah ba za ta canji ba har ila yawmil qiyamah, sai an samu masu ja da lamarin annabi, kamar yadda za a samu irin mu masu ƙaunar manzon Allah kuma.
غشينا ظلام المشرك
Wannan ne ta sa muka bice wato duhun nan na mushrikai bi nurihi, da sababin hasken manzon Allah. Kai ba ka ce Kano akwai wanda ba masoyin annabi ba ranar, yaro da manya, tsofaffi, mata da yara, kowa da irin nau'insa da ya bayyana. Wa baɗinum, sai ya zamanto baɗinin waɗannan yugula, ko wa baɗinuhum yugula, baɗininsu ana ta farfasa zuciyarsu da baƙin ciki bil haqqi, saboda bayyana gaskiyar lamarin manzon Allah. Fa yudmagu, sai ake rotsage su kuma. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil ne fa yadmaguhu fa idza huwa zahiqa. Kai san da fitowa zaka ce ba masoyin manzon Allah ba ne. Duk wanda ka gan shi farin ciki ga annabi ne fito da shi. Wani ya yanka raƙumi, wani ya yanka sa, wani ya yanka dabba, wani ya yi abinci, wani ya yi tuwo, wani ruwa ya bayar, wani alewa, kowa gwargwadon girman annabi a gurinsa da kuma damar da Allah ya bashi.
وأرشد
Manzo Allah arshada rakaban, ya shiryar da wasu ayari dalla waɗanda suka ɓace min ba'di tihihi, bayan ɗimuwarsu.
وردت له الشمس
Shine wanda Allah ya dawo masa da rana saboda kulawa da haƙƙin manzon Allah.
اعتناء بكله
Rana ta faɗi, annabi bai sallah ba da shi da Sayyidina Ali, har la'asar ta yi ta ma faɗi. Mun karanta wannan kisa ko da a wannan manzon Allah ya ce Sayyidina Ali ya ce bai yi sallah ba, ya ce to a dawo masa da ranar. Wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha, aka dawo da manzon Allah ranar daidai lokacin sallar la'asar, ya ce Aliyu tashi kai sallah. Da yayin sallar annabi ya ce to ranar koma, ko minti ɗaya ayyamullahi bai ƙara ba, ko sakan ɗaya bai canja ba. Gashi ranar ta je ta faɗi, an ga kaskon ranar ya sauka kuma an ga ya dawo, amma Allah bai canja lokaci ba. Banda Mahmudu zatu Allah yake wa haka. Wa ajaba abin wa ajabu, mafi abin mamaki min ma qad sami'na, daga abin da muka ji na manzon Allah, an dawo da rana kuma ta kuma komawa kuma lokaci bai canja ba. Wannan ya wuce hankali da tunani da makamancinsa.
شبهه
Gazalul fala, kai abin da zai ƙara baka mamaki, ga barewa a daji, wal jiz'u, ga kututturan dabino a gida, hanna hanna sun yi karsashi, sun yi bege liwajahihi, saboda duban fuskar manzo Allah. Barewa ta gan shi ta nemi ɗaukin sa, dabino ya nemi ɗaukin annabi, ya ga yayi nesa da manzo Allah. Fa fi wajhihi ma'ul hayati musawwagu, ai kaga ruwan rayuwar ɗan adam yana samuwa ne da albarkar wannan hasken fuskar manzo Allah. Wannan ma'ul hayati din yana nan, ai rayuwa ba a samun rayuwa ingantacciya sai da san manzo Allah. To daga duban fuskar annabi da san annabi ya raya wannan zukatan. Aqulu to wuturi ya da yana magana, sai Imam Wuturi ya ce aqulu, ni ina cewa lihadil isi, ga masu kora raƙuma
في وقت سيره
a lokacin da suke son su tafi,
خذ القلب مني
dan Allah ku ɗauki zuciyata ku tafi da ita.
يا
Ya bashiru bi asrihi, ku tafi da ita wajen mai bishara shine manzon Allah. Dan Allah ga zuciyata ku da za ku tafi gurin annabi, ga zuciyata ku tafi da ita ku gaida manzon Allah tare da ita. Jikin ya ƙi je, to ku aika ga zuciya ku tafi da ita.
وقل لي
Idan kun je ku ce da ni mustahamun bizik, ku gaya wa annabi wallahi na ɗimauce a cikin ambatansa da ƙaunarsa.
فإني مستحق
Ga zuciyar na bashi, jikin ne ya gagara zuwa. Galili ishirwata
متى يشفع
bita ƙabili Qabrihi mata yushfa, za a warkan min da ishir wannan ta annabi da nake yi, bita qabili qabrihi, da sumbata kabarin annabi. In dai ba gani na ne gani ga madinar annabi, wallahi ba zan daina wannan magagin ba. Mata sahanu haddi, lokacin da tsakiyar kudu kuki na fi sarahu yumarrahu, na bubburkiɗa shi a turɓaya gidan manzon Allah, a sannan ne zan ji na waraka, na samu abin da nake so. Dan Allah ku ji yadda ake son manzon Allah. Ba zai daina wannan magagin ƙaunar annabin ba sai ran da ya ga kudu kukinsa ya murza shi a tsakar gidan manzon Allah. Iza habba min wadi ahibbata nasba, duk lokacin da asaba iskan nan ta asuba habba ta motsa min wadi ahibbatina, daga gidan manzon Allah, bi nashri a zahirin akin na tawarruba, ta yaɗa min ƙanshin abubban da ke cikin zuciyata na ƙaunar manzon Allah da jigawar garin annabi.
بنشر
Da fi'itu sai in ji na farka, idona ya buɗe, unadi ahmada, zaka ji ina kiran ya Ahmadu, yana kiran manzon Allah. Mutadalliban, kai ne abin nema na, garastu bi qalbi hubbahu zaman asiba. Ina rantse muku da Allah, tun ina yaro Allah ya dasa ƙaunar annabi a cikin zuciyata. Ma wallahi ina rantse muku da Allah, ma an hubbihi atawarragu, ba na neman sauyi daga ƙaunar da nake wa manzon Allah. Ba wani abu da nake nema bayan ƙaunar da nake wa annabi Muhammadu. Walitu, na ɗimauta, na haukace, na burkice min husni sirki mahabbati, saboda gaskiyar ƙaunar da nake wa manzo Allah. Ba na jin kowai, ba kuma na ganin kowa, ba kuma na tsoron mai zargi na akan san da nake wa manzo Allah. Wazallaltu izzati, na kaskantar da duk wata daraja da matsayi da makami da Allah ya bani, to na kaskantar da shi. Lakin fitazalluli izzati, amma a kaskantar wadda ne wa kaina a cikin annaba nan kuma ɗaukaka ta take. Shi kadai zan iya wannan tankwarawar, to a ciki kuma ɗaukaka ta take.
وقلت
Yace wa garami, ƙaunata da begena, wa mujati da alfarmata, fauƙal garami, wallahi tana saman duk wani ƙauna, ta zubu tana narkewa, wa ƙalbi zuciyata yuldagu, ana harbinta kamar yadda kunama take harbi, bisababati, da tsananin ƙaunar da nake wa annabi. San annabi ne yake harbi na a cikin zuciyata. Wa qultu, sai ka ji ina cewa qad asbautu fil haddi dam'ati, kawai sai kaga hawa yana zuwa a fuskata. Zuciyar ake sara, ake harba saboda ƙaunar da nake wa annabi Muhammadu, kawai sai hawaye ya dinga zubowa ta idona.
وروحي
La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yace faruhi, raina, talaqat fil guyubi, Allah ya hada ta da ruhin manzon Allah.
طلاقة
Subhanallah, wa isa faɗi wannan maganar ne? Ba da wasa yake son manzon Allah ba. Ce ina gaya muku raina Allah ya hada shi da ran manzon Allah. Ma ta'arafa minha i'tarafa wa ma tanakara minha i'talafa. Al arwahu junudun mujannada. In kaga kana son annabi dan ruhin annabi ne yake tare da naka, shi yasa kaji kana ƙaunarsa. Wallahi wani wannan abun bata masa rai yake, dan me za a dinga yi wa annabi haka? Kai yanzu ji kake zuciya tana tafasa, ina ma kai ne kake iya gaya wa annabi wannan kalmomin? Yace zuciyata an haɗa ta da ruhaniyar manzon Allah. Yuzakkiruni in habba rihu birihihi, wallahi da zarar iska ta taso daga gabas kawai sai inji tana tuna min manzon Allah, saboda zuciya ta ɗamfara da annabi. Aqulu hadisal la hafa fi wudu'ihi, ina faɗin magana da babu ɓuya a cikin abin da nake faɗa, gaskiya ce. Kai ma faɗa wa annabi haka mana, in kai ma sanya kai irin yadda nake ji annabi, kai ma ka faɗa mana. Gadan taltaqil hujjaju inda darihihi, yanzu gashi gobe alhazai za su tafi su je su yada zango a jikin kabarin manzon Allah. Wa fawqa sara tilkal hudud tumarragu, a nan zaka ga an jirkita fuska ana gogata, gashi an zo gidan manzon Allah. Ni ko ga jikin yana gari, yana nan bai je ba. Iza ma atauhu, dan Allah in kun je gurin manzon Allah, harramu kaura nauqihim, ko ma atauhu, da zarar sun zo, harramu kaura nauqihim, Sai su hana ma kansu kwanciyar bacci. Suna zuwa Madina bacci ya ƙare. Suna shiga Madinar Annabi to dabbobinsu sun ajiye su kuma sun daina yawo da su. Wazallu hayara, za a ga mutum a Madina ya ɗinauce min tazayudi shauqihim, saboda ƙaruwar shauƙin da yake wa manzo Allah. Gani yake daga masauki in ya taho kamar zai ci karo da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani gani yake in ya tsaya ya sallama kamar Annabi yana amsa masa. Sai ga mutum ya ɗinauce ya shiga tashin hankali. Mushatan da kafa suke tafiya gurin manzon Allah, uratan babu takalma a kafarsu, musri'ina ana gaggawa za a tafi gurin manzon Allah. Ko yau in an buɗe rodan manzon Allah zaka ga yadda ake ƙoƙarin a tafi, ka ga yadda ake tara mutane, ka ga yadda ake hana mutane, amma ga yadda zuciya take fusga a wannan gurin. Mutum ya manta waye shi, ya manta me shi. Gawadin bi sauqihim, da kafafunsu. Gawadin ila kabarin habibi bi shauqihim, ga su sun kwana yau har an kwana, mutum ya kwana a kabarin manzon Allah. Da yawa wanda ya je in ya shiga raudan nan to sai Allah san da Allah ya fito da shi, in ya fito da shi ya manta ma ina ne masaukinsa, sai dai ya koma cikin masallaci. Sai Allah ya taimake shi ya samu wanda ya san shi riƙe shi ya mai da shi masaukinsa. Wa qad farragu illa ana lastu afrugu. Sun gama ziyarar Annabi, ni kuma har yanzu ban ma gama ziyarar tawa ba. Alayya zamani bil hawadisi qad sada, zamani na ga zamanin nan, zamani na qad sada yayi min tumbe, alayya gare ni, bil hawadisi da manya manyan lamura. Sai na yi kaza zan tafi, so nake in tanadi kaza, ba ni da kaza, duk bala'in zamani ya zo ya zuba min, ya dabaibaye ni. Wa awwaqani, zamanin ya turke ni, anhu gabarin ziyarar manzon Allah. Wa ba adamil huda, ya nesanta min takun kafa zuwa ga manzon Allah. Wa umri, ina rantsuwa da Allah mamallakin rayuwata, wa in kana al-azizu tafarrada ko tafarraza tafarraga, idan Allah tabaraka ta'ala ya hore, gusistu bizallati wa qayyadani, na kutsa tare da wato ainihin gusistu bizallati, an cuɗanya ni da tuɓa-tuɓaina, wa qayyadani hada, laifuka na su ma sun mun da baibayi. Wa sahibu qaidin aina binal qaid yablugu, wanda aka yi da baibayi ina zai iya zuwa? Zunubaina da laifukana sun tamke ni, sun hana ni motsawa in tafi gurin sahibul karamati. Arumu tihadan, wallahi ina fata in motsa in miƙe, wal ayadi ta qasarat, amma dama da hannaye na da iko na duk ya gagara, na kasa. Wa ulqi ko wa ulgi fikakan wal hibalu tafadarat, na yi iya ƙoƙari in kwance wannan da baibayin, amma wal hibalu tafadarat, igiyoyin sai ƙara zazzarge ni suke, igiyoyin sai ƙara zarge ni suke. Wa arju hilasan wal ma'asi tawatarat, na yi iya ƙoƙari na in tafi gurin Annabi, amma kullun laifi nake ƙarawa, laifin yana dankar da ni. Gafaltu anil auzari hatta ta kasa, na rufe ido ma daga laifin, kamar ma ni ba na aikata wani laifi, kullum kuma laifin nawa ƙara hawa yake. Dan Allah waye in zai kwanta a cikin mu da daddare zai lissafa yau sabo nawa yayi wa Allah? Mutum nawa ne suke wannan tunanin a cikin mu? Kawai ka zuwa kwanta bacci ka ce dan Allah yau sabo nawa ne wa Allah? Yace to na rufe ido na akan sabo na, amma kullun saban nan kowa yake a kaina. Shugiltu biha anhu wa azzalat menene farragu, wa azzalat tufarragu, ya ce gashi an shagaltar da ni da wannan laifukan nawa har ma na daina tunanin ni mai laifi ne. Fayaman asahu, ya wanda idan an saɓe shi, wa huwa bizambi muba'adu, wanda da sababin saɓan ne ake yake nesanta kansa da bayi. Ila kam yaraka Allahu ya abdu taqaudu, kai bawan Allah, yana gaya wa kansa nan, har yaushe ne zaka daina saban Allah? Kana yin sabo Allah na kallon ka baka jin kunya. Fatalamuna anna allazi huwa murshidun, yanzu ba ku san cewa wanda nake faɗa muku ɗin nan shi yake shiryawa ba? Goyorin To shi fa mai tsananin kishi ne. Iza zugna anil khairi, duk sanda muka karkata muka sauka daga shari'a, Ahmadu wanda Allah yake yabo a sama da ƙasa, to yana da kishi, baya so ya ga muna saban Allah. Manzo Allah baya so ya ga muna cikin saban Allah. Fawaili ya kai cona fama gairi anil khairi azwagu, yaya iri na ba zai dinga karkata yana zubar da alkhairi a rayuwarsa ba, sai dai abin da ba alkhairi ba. Shaqitu, in ko haka ne wallahi na tabe, na tabe bi zambin, saboda yawan zunubai da nake aikatawa, kana fi talazzuzi, wanda duk jin daɗin rayuwa tana cikin saban Allah. Duk rayuwar ta koma saban Allah shi yafi burge ni, abubuwan haramun din su suka fi sha'awa a wajena. Taqabba wa qidman kana minhu ta'awwada, ga rayuwar ta bani baya kuma abin da na aikata yana nan a rubuce, ga abubuwan sun mun da baibayi ko ba za ta dawo in gyara ba. Wa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama audal amsi yawman, ai baka isa jiya ta dawo yau ba, ta wuce abadan, ba zai yi ba. Yace to haka zunuban da na yi da aikin da na yi, rayuwar ta ƙare, ƙuruciyar ta wuce, ba zan iya dawo da ita ba. To ga inda muka fi kauri nan, ya ce fa ya Ahmadu, ya manzan Allah, duk wancan abin da ya kawo, kaga yadda ake kwantar da kai ga Allah, kaga yadda ake kai kuka a nuna wa Allah banza ne kai, baka iya komai ba, baka isa komai ba a gurinsa, ga laifinka su kake kallo, ka manya a gaban Allah. To sai ka je wa Allah da sigar da zai kalle ka, shine ka je masa da manzo Allah, ka je masa da manzo Allah. Shi yasa sai ce fa ya Ahmadu, ya sayyidina Rasulullahi, kulli ka zamanto anal muznibul lazi gariqtu bi bahri zambi. Ya Rasulullahi, ni ne mutumin da na narke a cikin kogin nan na saban Allah da zunubai masu yawa, na tumanya a cikin kogin zunubai ya Rasulullahi. To ina fata ka zamanto munqizi, wanda zai ceto ni, ka tsamo ni daga cikin wancan bala'in, ka tsamo ni daga cikin wancan saban Allah, ka tsamo ni kamar ya zo yana neman taimakon manzon Allah ne, yanzu ya taho gurin da yake neman taimakon annabi kuma. To ya Rasulullahi, ka tsamo ni daga cikin wannan halin. Wa arjuka ya Rasulullahi, ina fata ina nema a wajenka subulan najati tusawwigu, ka rina ni a cikin tafarkan shari'a. In an ganna an ga shari'a, in an ji ni an ji shari'a, in an bi ni an bi shari'a, kai mun haka ya Rasulullahi. Wannan shine ƙarshen wannan fasali, fasali na gaini. Za mu shiga fasali na fa idan Allah ya nuna mana. Allah ya farraja mana, Allah ya sa shekara ta zamo ta farin ciki da alkhairi da albarka a tare da mu. Allah, yadda muka ji waɗannan gwalagwalan zafafan soyayya ga annabi, mu ma Allah kai mana jarrabar soyayyar annabi haka, yadda ka lamunce musu zuciyar take ɗarsa annabi haka, to mu ma Allah ka lamunce zuciyar mu ta ɗarsa annabi haka. Allah ya lamunce mana ƙaunar manzo Allah, Allah ya lamunce mana san annabi, Allah ya lamunce mana biyayya ga annabi, Allah ya lamunce mana soyayyar annabi bil haqiqati. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, ƙasar mu Allah ya sa mata albarka. Wannan wata da ya gabata muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa albarka a cikin duk abin da muka yi. Hidimar da muka yi wa manzo Allah ta wannan maulidi na wannan kwana 30, Allah ya karɓe ta, Allah ya sa ta a cikin mizanin manzon Allah, Allah ya haska wa sayyidina Rasulullahi ita. Abinda muka yi na kuskure ko ganganci a cikinsa, muna roƙon Allah saboda alfarmar annabi ka yafe mana. Wanda duk muka ɓata awa a cikin abin da muka yi, muna roƙon yi mana afuwa saboda manzo Allah. Wanda ko muka farantawa to ya ji daɗi, to alherin da Allah zai ba mu gaba ɗaya a bawa sayyidina Rasulullahi. Fatan mu Allah ya tashe mu cikin masoya manzo Allah, Allah ya tashe mu cikin jama'ar annabi, Allah ya riko da hannayen mu ya shirya mana zuriya. Daga farkon karatun har zuwa yanzu, wayanda duk suka ba da gudunmawa ta hidima wajen tsayawa da shirya karatun, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haska musu kabarinsu. Idan suna da iyaye da suka gabata, Allah ya haska wa annabi wannan iyayen, Allah ya bar su tare da manzo Allah.
Wayanda kuma suke nan to Allah ya ba su kyakkyawan ƙarshe da su da iyayen nasu. Waɗanda suka ɗauki nauyi suka sa karatun a gurare daban-daban na gidajen rediyo da tashoshi da aka yayyaɗa shi, da masu kyamara masu ɗaɗɗauka suna sawa a ainihin social media suna ta watsawa, masoya annabi suna ta farin ciki. Kana dubawa zaka gane Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara mana san annabi, shine abin da ake ta faɗa, Allah ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ana taiwa annabi salati, ana girmama manzo Allah a cikin sa. To wannan yana nuna cewa masoya annabi suna jin daɗi, to su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya zama sababin yaɗa wannan alkhairin, Allah ya nuna wa annabi gwargwadon gudunmawar da ya yi, annabi kuma ya masa sakayya irin ta karimai waɗanda suke da girma da ɗaukaka da alfarma, idan an musu alkhairi za su rama. To Allah ya dube su da rahama, ya dube su da jin kai. Allah ya saka wa kowa da ya ba da gudunmawa da alkhairi. Allah ya nuna mana baɗi cikin aminci, Allah ya nuna mana cikin wadata, Allah ya nuna mana cikin lafiya, Allah ya nuna mana cikin ƙaunar manzon Allah. Duk mai wata buƙata da yake zuwa wannan majalisi Allah ya biya masa ita. Duk mai wata damuwa da yake zuwa wannan majalisin Allah ya yaye masa. Duk waɗanda muka rasa abokan karatunmu da muke zama da su wannan majalisin Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke tare da su ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Irin su Alhaji Dan Tofa Allah ya jaddada rahama gare su, irin su Alhaji Badamasi Allah ya kai haske kabarin su, da sauran duk waɗanda muke musharaka da su a cikin wannan zama da muke yi a irin wannan wata, a irin wannan lokacin, to Allah ya karɓi bakuncin su ya hada su da manzo Allah. Soyayyar da suke manzo Allah, Allah ya karɓe ta. Mu da muka rage Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu cikawa da imani. Duk wanda ya wata hidima Allah ya saka masa da alkhairi, duk wanda ya ba da wata gudunmawa Allah ya karɓa saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ta maimaita mana shekaru masu yawa, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya shirya mana zuriya, Allah ya dora sa kan tabarkin manzon Allah. Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shehi namu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsawaita masa rayuwa, Allah ya kula da bayansa yadda ya ba mu tarbiyya ya ba mu ilimi, Allah ya kula da gidansa, Allah ya kula da asalin nasu, Allah ya kula da reshe da hashiyar tasu, Allah ya sa su cikin amana, Allah ya raye gidajen nasu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsaya masa a cikin dukkan al'amura. Duk abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganin sa. Aiki da muke Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka yi riko da hannun mu saboda alfarman manzo Allah. Dukkan hatsari da matsala take ciki Allah ka kare mu, dukkan alkhairin da ke ciki Allah ka hada mu da shi dan girman manzon Allah. Allah kai mana arzikin haɗuwa da manzon Allah, kai mana baiwar ganin annabi, kai mana baiwar ziyarar manzon Allah, kai mana baiwar shiga aljanna tare da manzon Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Duk waɗanda suka yi hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Mun faɗa maulidinmu na ƙarshe da za mu shine manzo Allah sallama yana faɗa ibghuni fi du'afaikum, in kuna nema na inda za ku same ni to ku neme ni a cikin raunana da marasa shi na cikin ku. In kuna nema na kuna so ku haɗu da ni in ji annabi, to ku neme ni cikin raunana na cikin ku. Saboda maulidin bana kamar yadda muka yi a bara kusan shekara ta uku kenan, to za mu yi shi ne a cikin taimakawa bayan Allah kamar yadda muka saba. Za mu sai magunguna, mun tanadi likitoci waɗanda za su ba da waɗannan magunguna, har ɗaya daga cikin ma ya ba da asibitinsa cewa a waɗannan zaman da za a yi duk wanda lalurar ta gagara to a zo za a kwantar da shi a asibitin, duk abin da ya kama za a yi masa saboda manzo Allah. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba. Ashe abin da ake yi yanzu a halin da ake ciki, mutane suna cikin lalura ta rashin lafiya, wani ba shi da abin da zai sai maganin da zai yi, wani kuma yunwa ce ta dame shi. Don haka za mu bayar da abinci kuma za mu ba da magani alfarman manzon Allah. Za mu bayar da abinci ga waɗanda suke marasa lafiya kuma za mu duba su mu ba su magani. Likitocin da suke tsayawa a wannan abin Allah ya saka musu da alkhairi. Ko kobo ba a ba su, su ma gudunmawa suke ba wa al'umman manzon Allah. A bara da muka yi wanda ta kawo ɗanta duk kun gani waɗanda suke gurin, ta kawo yaro kafin ta koma ana kwana uku ba abinci babu magani, ta kawo ɗaya an sa masa ruwa kafin ta koma ɗayan ya mutu. Me za mu ce da Allah a wannan abu? A bara aka yi wannan abu. Ta zo ana sa wa ɗayan ruwa kafin a koma ya mutu. An gama ranar Lahadin mun taso, na zo bakin kemis, lawan yana nan, ga likita yana nan, a gabana yaron ya suma. Ga yaron ta ɗauko a hannuna, wallahi yaron ya suma. Sai a daidaita muka sa aka yi abin da nace a garzaya da shi a tafi da shi asibiti. Sai aka aikin kenan miyo manzo Allah hidima a cikin wannan al'ummar. Saka wanda yake da ɗanyen ya ba da, wanda yake zai dafa ya bayar ya bayar, amma ba ma buƙatar ragon abinci. Abinci mai kyau za mu ba annabi.
Haka take away zami a ba da abinci mai kyau ga wanda za a duba shi, ko a bashi magani ko a bashi abinci. In abin ya fi ƙarfin nan, to dakta mai gidan su Easy, asibitin su Easy ne ma, Dakta Dalatu ya ce asibitinsa za a mai da shi wannan, duk wanda abin ya gagara a wuce da shi asibitin. Ya buɗe komai sabo ya zuba a asibitin, amma zai buɗe shi da wannan alfarmar ta manzan Allah. To da Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma duk waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin, Allah ya saka masa da alkhairi. To da ƙofa guda rage, goban za a je a sisiyo magungunan, kuma ranar Asabar da izinin Allah za a yi wannan abu. To da wanda ba su da lafiya a sanar da su, gwargwadon abin da za mu iya yi zami, gwargwadon abin da za mu iya yi zami, za mu ba da magani, wanda ba su da lafiya a duba su a ba su magani, in an samu a ba su abinci da izinin Allah. Kuma duka hadiya ga ruhin manzan Allah, kuma shine maulidin namu na manzan Allah. Allah ya kai wa manzan Allah, Allah ya kai zuwa ga halalar sayyidina Rasulullahi, Allah ya nuna wa annabi yadda muke ƙauna al'umman nan tasa. Da annabi yana nan al'umman nan take cikin wannan bakin cikin, ya kake tsammani manzan Allah zai yi? To Allah ya saka annabi mu da alkhairi, Allah ya karɓa abin da zami, duk wanda suka ba da gudunmawa Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya shirya mana zuriya alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.